Na Salim.
Kada na gajiya.
Na gajiya.
Alhamdulillah, bismillah. Ya department din naku?
A lafiya lau.
Kuma da lafiya lau wallahi.
Ayyukan.
Alhamdulillah.
Madalla.
Madalla.
Na san za ka mamakin ganin na ofisin ka.
Ah, ba wani abu mamaki, abu mamakin aiki kuma dan ka na ganka a ofis, sai zaci akwai wani abu ne ya taso.
To, na zo mu shirya wani business ne da kai.
Haka ne.
Ka san dai matsayina a gurin Alhaji.
AMD ba?
MD.
Kwarai da gaske.
Kai kuma na san kai ogana ne.
A kai dai ka ce da yi abu.
Ai ba wani abu, kawai ka bar shi a haka. To amma wani business nake tafi da ni.
Business.
Eh, babban dalilin da ya kawo ni kenan. Na zo mu kula wani business da kai.
Business da ni, Alhaji?
Eh. A Salim.
To shikenan, bismillah.
In za ka ba da haɗin kai, insha Allah komai zai tafi daidai. Ina fata ka fahimta.
Haka ne.
Yanzu na son tambaye ka. Motocinka guda nawa yanzu? Ko gidajenka guda nawa?
To wannan bambanci a bayyane yake. Ina na ga motoci da gidaje. Ai gida da kaga ina ciki ka riga ka shine na kamfani ne. Mota kuma ta ofis ce. Kaga mai kawo zancen gidaje da motoci?
To shine abin da nake so nuna ma kenan. Ita rayuwa in baka shirya kanka ba, to sai a wuce da kai.
Wannan haka yake.
A cikin miliyoyin kuɗi da suke hannunka na Alhaji da kake gudanar da harkokinsa, nake so mu ma mu samu hanyar da za mu fitar da namu.
Haka ne. To Alhaji, akwai hanzari ba gudu ba. A gaskiya ba ma wai ni na yi ba, kai da ka zo min da wannan magana ka bani mamaki. Ka bani mamaki domin ita rayuwa ba haka take ba. Duk mutumin da ya ɗauki amana ta dukiyarsa ya baka, ai bai kamata kai kuma ka ci amanarsa ba. Domin duk irin abubuwan da kai a duniya za a tambaye ka a lahira. Kai ba a lahira ba ma, tun daga kabarinka za a fara tambayar ka har zuwa kuma ranar bincike. Ina mu ina wannan mummunan aiki. A zaman kabari yake tunawa, Alhaji.
A'a Salim, baka fahimce ni ba.
To.
Ai ba cewa ne mu ɗiba mai wani abu ba. A'a, mu taimaki kanmu mu ma kanmu. Haka za mu yi ta masa bauta ne?
Ba wanda ya san wannan magana, amma kuma Ubangiji ya sani. Ka ji ɗaya? Ka kuma sani da cewa duk irin abin da ka aikata, mala'ikun Allah suna rubutawa, kuma sai ranar mutuwa ko aka ce ɗa'irhu fi unqihi, za a ɗaura a wuyanka a tafi a bakka. Kuma ka san Ubangiji baya mantuwa. La yugadiru sagiratan wala kabiratan illa a asaha. Da ɗan guntun laifin da ka aikata da babba, ranar alƙiyama sai an tutsiye ma shi, ka yi aman abin da ka ci inda ba ka da abin da za ka yi aman.
Ana bikin duniya ake na kiyama ko?
Haka ne. Ka san ranar da kiyama za ta zo? Ba ka sani ba. A yanzu ɗin nan Ubangiji zai iya zare numfashinka ko nawa. Za ka kuma iya shekara 100 nan gaba, amma Allah shi kaɗai ya sani. Ni abin da nake son in ji hankalinka da shi, ba yunwa, ba ƙishirwa, ba rashin sutura, kana ma ɗiba ka bai wani, ina kai ina hankoron dukiyar wani. Ai bai dace ba. Do Allah do Annabi a sa ƙana'a a cikin zuciya. Ko cikin rami ka shiga ka rufe, Allah yana tare da kai, ko mala'ikunsa na rubutawa, shine rigimar ai.
To ba komai.
Yawwa.
Ni ma na gane komai. Ba komai.
Na gode.
Kamar yadda muka magana dai?
Eh.
A bata.
A ba wani abu wallahi.
To madalla.
Babu wani abu.
To madalla.
Madalla.
To ni zan koma.
Madalla. Allahu latifun bi ibadihi. Sauka lafiya. Madalla.
Yawwa.
Na gode.
Alhaji, na ga takardun gida, na gode. Allah ya saka da alheri kuma Allah ya bar zumunci.
Haba Alhaji Jafaru. Menene ne kuma gida? Ai, ka fi gida a wurina. Ai ba wani abu ba ne ba. Ni kaina akwai abubuwan da kai mun kuma na ji daɗin su. Yanzu kamar ma wannan maharka da muke tare, ai kaga wani abu ne da ke na ji daɗin sa. Ka gani? Abin nan kai kana yi na. Ni kuma can zan nufa. Kaga duk abu ɗaya ne. Ka gani?
Abin da ake cewa kai biyu ya fi ɗaya kenan.
Saboda Allah, ka gani ba? Ai a tafi tare ba. Ya fi.
To Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Allah ya ba mu sa'a. To Alhaji.
Bari sai mu
Assalamu alaikum.
Ya.
Alaikum salam. Ya aka yi Salim?
Ai, Wato maganar kamfani na Japan da muka yi maganar kwamfuta.
To.
To yanzu dai sun aiko kusan za su zo su sa komai.
Salim, ka cancanci in yaba maka.
Gaskiya.
Kwarai da gaske. Wallahi wannan abin da shi nake kwana da shi nake tashi.
Wallahi.
Malam. Ka kyautata mu.
Akwai to sun ce ko kuma in kun gama dai na abin nan.
To abin da za a yi.
Eh, yawa.
Accountant yana nan?
Yana nan.
To riƙe man shi tukuna.
Okay.
Eh.
To
Da fita zan yanzu. Amma ba zan fitan ba.
Alhaji ne zan tafi.
Sai dai in baka na kenan. Saboda yanzu ni ma kaina aikin zan ci gaba da yi.
To bari mu baka ka ci gaba da aikin ko?
Saboda shi Salim da ya zo. Sai mun haɗu kenan.
To madalla.
Na gode. Na gode ƙwarai.
Godiya fa nake.
A'a, kakka ce komai wallahi.
Allah saka da alheri. Yawwa.
Ina, ai ba wani abu. Dangane da wannan dama abin da muke nema ya yi daidai.
A Alhaji Salim, ya aiki?
Aiki alhamdulillah. Yawwa. Jamilu.
To, lafiya ce ba lafiya ba. A wato wani abu ne wanda yake na so nuna rashin jin daɗi.
Ɗan da ka ta tukuna kaɗan, ban tare numfashinka ba. Ka danna baƙin gilas ne kamar mai ido ɗaya.
Na cire. A wato wani abu da kai mun ne. Shi sa na so in nuna rashin jin in zo don in nuna rashin jin daɗi na da shi. Bai kamata a ce kamar ka ka karya farashin kaya ba.
Har ma ka bani wata yaba zaurar dariya. Banda abin Alhaji Aminu. Ina abin yake? Magana ce ta farashi da ake talakawa na koke-koke cewa ba sa iya siyan kayayyakin nan ta daɗi ko kuma suna son kayayyakin mu. Muka rage kashi 10 cikin 100. Kuma dan an rage kashi 10 nan ba riban nan ba a ci ba. To ina tsiya ina kashi 10 cikin 100? Kana fa da kashi 90 kenan.
Ai mu ba dan talaka muke aikin nan ba. Muna aikin nan ne dan kan kanmu mu ji daɗi. Duka duka ribar da za a samu bata wuce fa 500,000 ba.
Allahu akbar. Wato ina baka kullum kana kin karɓa Alhaji Aminu. Idan yanzu misali ka samu kuɗi, ka yi riga, ka ci ka ƙoshi, ka yi teɓa, ka yi aure, ka yi gida. Don Allah a gaya min maganin tsufa da na mutuwa.
Tsufa dai in ka ci maiƙo, ai ka ga ka mai gurbinsa.
Ta mutuwa fa.
Ni ba nan ce ta kani ba. Ni dai kawai saboda na san ribar da zaka ci bata wuce ta 500,000 ba.
To shikenan, ni dai abin da nake so nuna maka cewa baka san ranar mutuwa ka ba wallahi. Wallahi tallahi da wannan tumbin da ka yi. Da duk irin abin da kake jin zaka ci na banza da na wofi ko kwalan da makwalashe ka gama kaf, wallahi gara ce za ta cinye a cikin kabari.
Yanzu dai baka yadda da abin da na gaya ma ba.
In ka yarda fa ni'ima, in baka yarda ba ni dai farashi na riga na rage. Kuma duk duniyar nan banda shi manajan darakta na wannan kamfanin ba wanda ya sai hana ni rage wannan farashin.
Wallahi wallahi ba za mu rage ba. Dan in gaya maka. Yanzu muka fara ƙara kuɗi ma a farashi wallahi. Kuma ka zama riba yau na saka kafa da cinta sai an jima.
Alhaji Aminu.
Alhaji Salim.
Alhaji Jafaru. Baka da aiki, na yi waya ofis ɗinka yanzu nan.
Na gajiya.
Intercom ɗinka ya lalace ne?
Ya lalace, na tura ma kira mai gyara.
Ok. Da ake ciki ne ne?
Lafiya dai na ga mutumin ya fita yana huci kamar.
Dole rabu da Duk rabu da shi da Allah. Turtsi turtsi yana yawo kamar mace mai cikin wata 9.
Ni na ga yana huci kamar an koro shi.
Kullum na ƙara farashi, na rage farashi, na rage kashi 10 cikin 100. Shi ne zai ɗaura min zani da tsanani. Shi ne za a kai ni kai mai hukuncin uwar zaila. Wai mai sa kashe da gindin turmi.
Akan
Banda abu irin na to ni ban ga da abin ina abin yake ne.
Ka gani ma nima da mantuwa.
Eh.
Abin da na zo mu tattauna na manta takardar a can. Bari in koma ofis ɗin ɗauko.
Ok, to sai ka abin nan.
Zan je in same ka. Ina zuwa yanzu.
Turmi ne ni nan shagogwar maya wallahi duk mutumin da ya zo ya ce irin lina ni ma zan shiga nasa. Mun cutan banza mun cutan wofi.
Alhaji Aminu. Ya dai?
Wato wannan matsiyacin mutum ne Alhaji Salim ba shi da mutunci, ya ɓata min rai.
Kai ma ya ma kenan.
Ba shi da mutunci.
Ni da zan samu ma in kawo da shi daga duniyar nan.
A'a, kwantar da hankalinka, in dai wannan ne ai maganin shege sai dan banza. Abin da za a yi, mu haɗu da kai a guest house ina gobe da yamma.
Zan same ka, insha Allah.
Ba wani abu.
Baci.
Wannan ya ƙaramin alaki ne.
To sai na zo.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ina gajiya.
Alhaji Salim.
Ya ka ɗan jima zaune.
Wallahi kwa. Ayo Allah da Allah ya haƙuri.
Ba komai ai. Na shiga ciki.
Ba kuma harkar iyali kuma dama. Ina gajiya.
Alhamdulillah.
Ya harkoki.
Ba da lafiya lau wallahi.
Ya abubuwa.
Ya naka iyalin?
Lafiya lau suke wallahi.
Madalla. Dama na so in ganka. To kuma sai faɗuwa ta zo daidai zama.
To. Haka yake.
Akwai wannan 'yan ƙananan kwangiloli wannan da ake bayarwa.
Eh, ƙwarai ƙwarai.
Ina ganin tun daga ka kuma harkokin nan kana yi kuma gashi kai muna tare, shine nake ganin ba da yawa. Ta dubu akwai ta 25,000. Mafi abun nan ɗin da ita ce ta 50,000.
Da muke dama masu ƙaramin jarin nan. Eh, in aka ce an ba mu da yawan ai mu rasa da za mu yi da ita.
Haka yake ma.
Amma wannan din ita ce daidai da mu.
To madalla.
Gaskiya na ji daɗi. Na gode ƙwarai da gaske.
Madalla, ba wani abu. Allah ya yarda.
Allah ya saka da alheri.
An can sosai.
Allah kuma iba mana zumunci. Na gode ƙwarai kwa.
To madalla.
To, ni zan ƙarasa.
A haba a gurguje haka?
Allah kwa. Ban sani ba ko kana da abin da kake ne kaɗai ma shi.
To bismillah, bari na ɗan taka ma.
Madalla. Madalla.
Bismillah. Yawwa.
Salim,
Na'am Alhaji.
ga wannan. Naira miliyan 2 ne na rubuta.
To.
Ina ganin gara ka tafiyar nan gobe.
To shi kenan, Allah ya kai mana gobe.
Eh, ban san ya ka shirya tafiya kenan gobe.
To da ina so in bi jirgin 7 na safe ne.
Mm-mm. Zai fi kyau ka bari ka tafi da yamma.
To. To.
Saboda ina jin mutumin ka
Au.
gara ka tsaya da safe, na san zai magana.
Haka.
Ku gama sannan sai ka tafi din ba?
To da kyau.
Mm.
Ok, shi kenan. Ba wani abu ko?
A'a. Ka riƙe wannan na jiya da daddare ko?
Eh, na magana.
Ina ganin shi kenan, bari in ji inda za mu yi da wannan mutumin yanzu.
To shi kenan.
In ga to Allah ya tsare.
Sai na dawo.
A'a, shekaran jiya nan na bashi miliyan 3 na bashi. Shi Amina Hassan ɗin. A da Allah bana son wasa. Gobe ka bugo min da yamma da Allah. Eh, to na gode.
Aminu.
Ok, na gode, sai gobe. Ya aka yi?
Aminu takwa.
Me ya faru?
Mutumin gobe zai tafi Spain. Yanzu nan yanzu Alhaji yana aikensa.
Spain.
Shi yasa na ce gari mu wani abu.
Ina? Wallahi ba zai tafi ba. Wallahi ba za shi.
Na gode. To ni dai na dogara da
Na gode ma.
komai na hannunka.
Sai jima. Ina?
Ah, ya haka? To ki zo ki ji abin da zan gaya miki mana. Ana yaƙi kina ƙura ga ƙura.
Ni na gaji, na gaji.
Ki tsaya.
Kullum, kullum ka ce wannan baka da time for me. Kullum ka ce kai ne kiyashi sarkin aiki. Kullum ba za ka zo gida da wuri ba sai late. Yanzu ji what me time yanzu?
Ina magana cewa
Baka da time for me. Haba.
Aisha kenan. Ina magana kawai ki zan baki labari ga abin da ya same ta, ta yi accident daidai gidan Murtala. Kina abin nan.
Wace ƙawata?
Ɗaya ba ko ɗaya. Kin gama abinci?
Ni ban yi abinci ba yau, kai za ka shiga kicin kai da kanka.
Abu ne mai sauƙi. Kin san na iya girki. Kin je asibitin?
Kai nake jira ka kai ni.
Amma fa baki shina ba, ga wani hanzari ba gudu ba.
To.
Ina zuwa ofis MD ya sa aka kirawo ni. Na zo ni na ɗauka wani abu ne ma, kawai sai zano cek na naira miliyan 2.
Ya baka?
Ana baki kina ƙin karɓa. Ya bani a ina?
Wayan tafi Spain wajen kamfanin da muke maka hulɗa da su, akwai maganar kwamfuta da aka za a zo a installing. Shi ne ake so in je in miƙa musu, kuma hand delivery ba ma ga DHL ga komai, amma sai na je in person wallahi Spain.
Yanzu shi kenan ni kaɗai za ka sake tafiya ka bari an fito da.
Ba ki da dama. To ai baki shina ba. Ba sai mu tafi gaba ɗaya ba. Kya kwala. Allah ya kiyaye. Je ki kawo min abinci. Aisha. Je ki dawo da Allah. Ki je ki dawo, kin cika lalaci.
Alhaji, ka fito?
Hajiya, eh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Zan zo in fita.
To.
Kada su yi waya bana nan.
Eh, ya kamata gaskiya.
Gaskiya wannan yaron ina jin daɗin aiki da shi.
Gaskiya kam.
Wato Salim mutum ne wanda yake wato fasihi ne. Abin duk da ya sa gaba wato sai ya san yadda ya ga ya cimma nasara a kan shi. Kuma yana da ƙoƙari. Mutum ne mai riƙon amana.
Gaskiya to, amma Alhaji kai ma ya kamata gaskiya kai mai wani abu muhimmi wanda zai ji daɗi. Muhimmi.
Hajiya Nafi. Me yasa na gaya maki? Ai kamar shawara ce. Ai na zartar ne ma a zuciya na shine nake gaya maki ai.
To Allah ya taimaka.
Alhamdulillah.
Allah ya taimaka.
Masha Allah. Bari zo in jira fita ko? To.
Safiya, kin ga dai jiya baki je makaranta ba.
Hajiya, kaina ne fa yake ciwo.
To yau dai a dage a je makaranta. In ga gwara ki ƙoƙari. Idan kika yi bikin saukar karatun Kur'anin ki, Maka fa za ku tafi. Maka za ki je.
Hajiya, ni kaɗai ba za ki bari aka yi bikin mu tafi ni da Adamu ba?
Awo, to ai shi kenan. Sai ku tafi tare. Ba kya ma tunanin ma mu tafi da ni da ke ko?
Ba za ku je ke da Alhaji ba ke kuma.
Raka ki.
So samun nan.
Kin ji. Kin dai sa ni wahala dai in kankare nan in so sana. Zuwa za a yi dai a wanke kan nan yau.
Ban Allah, me kuma ya zafi haka?
Ka biya taurin kai wallahi. Ka faɗi abin da su Alhaji suke nema. Ka yadda da abin da su Alhaji suke nema a gurinka. Ka tsaya kana ta wahal da kanka, kana wahal da mu.
To ai ina ganin ne haka na ci amana.
Kai ko ana ga haƙi kana ga ƙura. Ka yadda da abin da suka faɗa, menene samu fa za ka yi muwa mu samu.
Ina ganin ne haka na ci amana.
To kuɗin na uban waye? Eh?
Ina ci kuɗin amana?
Kai sai ka ta zama haka kenan? Ka fi son ka zauna a nan? Ka koma ka zauna inda kake. Amma zaman ka a nan ba mutuncin ka ba ne. Ni zan tafi. Yaya?
Abubuwa duk sun yi kyau, Alhaji Aminu.
Alhaji Bello kenan. Ai dama na gama mu aiki inda in Allah da inda za a ba mu haɗin kai, to insha Allah zai kyau. Kware kuwa, kware kuwa.
Wato na biyo sawun maganin kuɗi na ne.
Maganar kuɗi?
Eh, kaso na ba.
In ban da abinka Alhaji Bello, ka san sha'anin kuɗi yadda suke. Ko gwamnati idan ka yi musu aiki, kafin a ce an baka albashin nan sai an bi wasu tsare-tsare tukunna. Eh? Kafin kuɗin su fito.
Alhaji Aminu, ka fa san karo na uku kenan fa ina zuwa.
Kuma da kake maganar gwamnati, ai wannan gwamnati ba irin wancan ba ne da kake nufi.
Eh, gaskiya ne wannan.
Ko kuwa?
Gaskiya ne wannan.
Yawwa.
Abin da nake so ka gane shine duk dai haƙuri za ka sake yi. Ba wa kuɗin ne babu ba, sun yi nisa ne, amma dole sai an bi wasu tsare-tsare. Tunda ka san yadda abin harkar kasuwancin namu yake, ba fa kasuwanci ne irin wanda ka sani ba. Ai ina fatan ka fuskanta. Kuma ni yanzu abin da nake je ma, in wannan yaron ya fito ba fa zai ma da daɗi ba. Gwara ka haƙura da maganar zancen kuɗinka kawai ka sanayi.
Eh to.
Allah Alhaji Bello.
Amma haƙƙina ne.
Na yadda da haƙƙi, ni na san haƙƙinka ne.
To a sa min rana ta ƙarshe.
Amma shi in ya fito ba zai ina To ka bari wata 3 masu zuwa.
A sa min rana ta ƙarshe. Ta uku.
Eh, sannan kamfani mun gama duk shirye-shiryen mu.
Ana so a ci gaba da harkar nan da ni ko kuwa?
Ana idan ya fito fa ba za ka ji da daɗi ba.
To shikenan.
Yawwa.
Shikenan.
Abin da za a kenan.
To.
Haji Bello.
Sai na zo.
To na gode.
Haji Aminu.
Ka lafiya.
Tumbi kuɗi.
Alhaji, abin da tsoratarwa. A ce dai mutum babba ba yaro ba, a rasa a neme shi a rasa a garin nan.
To, mun yi daidai iya abin da za mu iya yi. Ba wani labari har yanzu.
To ai na san abin zai dame ka ne wallahi. Kuma abin da ya dame ka ya shafe mu.
Alhaji Jafaru. Ni kaɗai na san abin da nake ji. Inda ka gani nan kawai ka bani. Ni kawai ni na san abin da nake ji. Kai.
To ga wata shawara. Me yasa ba za mu a jarraba gidan rediyo ba a yi cigiya ko da za a dace a samu?
Sai mu jarraba mu gani.
Ina ga yanzu mun fita sai mu gwada. Sai mu je gidan rediyon. Ko?
Haka za a yi, ba a ke shawara. Alhaji Jafaru. Da za mu kenan.
Salamu alaikum.
Amu alaikum salamu. Aisha. Kin dawo? Ko. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Aisha. Yanzu Aisha a ce zaman mu kenan Aisha. Kullum fuskar ki babu walwala, babu abin nan, ki saki ma jikinki. Abin nan Allah ya riga ya aiko shi. Kaddara ce babu makawa. An nemi labarin bawan Allah nan ba a san inda yake ba. Da rai babu. Kin ki sakin jikinki, kullum fuskar ki da na ganki sai gaba na ya yanke ya faɗi. Abin nan Ubangiji ya aiko da shi, kaddara ce. Mu kanmu ba mu san halin abin da ake ciki ba. Amma wani lokaci ai ka ɗan saki ranka kai walwala. Amma kullum haka kike babu dariya, babu wata abin nan a fuskar ki da za a ga walwalarki, Aisha. To ni dama ina son ma in zauna da ke in magana da ke. Don kin tashi zaki unguwan nan ne. Ni ina gani wannan zama kullum jigum, babu fara'a, babu faraga, babu walwala a tare da ke. Ki a samu miji, tunda kina da masoya, kin fita kike. Kowa yanzu da an ce masa ya fito, fitowa zai. Ki aure.
Ni ba zan iya yin aure ba.
Kullum in dai ba carbi ba ne a hannunki to kin zauna kin kalli bango ko kina kallon sama. Ma zama haka Aisha.
Ni ba zan iya yin aure ba.
Yanzu to Aisha zaman ki kenan ba za ki yi aure ba? Zaman mu kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni ma ko kan za ki sa na Aisha. Shiru, shiru ya isa.
Eh Alhaji.
Ina jin ka.
Ya kamata a tausaya a dubi Allah a cikin wannan abu.
Wai wa za a tausayawa?
Shi Alhaji Salim mana da aka kama aka daure.
Jimana.
Ni ɗin nan ne na ɗauko shi ne san yanda na rabu iyalinsa da su.
Tajo,
Tajo, dakata.
Idan babanka ne wannan Alhaji Salim din, ba za mu tausaya.
To wai kai a matsayinka na me? Yaro na ne fa kai.
Eh, na yadda yaron ka ne.
Na baka umarni kai abin da za ka yi.
Eh, na ji na bi, na ji na bi, amma na saduda.
Me yasa ka tsaya kana ɓata mun? Aminu?
Saboda gobe kiyama duk taron wa'annan da ke gani, billahi la ilaha illa gobe kiyama aka tara su fa abin da za su iya maka.
Ƙarya kace kai ka saurara.
Turmi za a kawo maka? Turmi za a kawo maka? Aminu? Na ga wannan yana ɓata mana lokaci.
Kai, ji mana. In rashin kunya kake ji fa, mu mun fi ka rashin kunya. Shi Alai Salim din shi kansa ba zai ya ja da mu ya haƙura, ka gane? Sadon, ina
Alhaji Aminu. Ga irin ta nan ka jawa kanka lu.
Sannu ko? Allura zan yi maka. Sannu. Allah ya sauwaƙe.
Nurse, ya jikin nasa?
Na'am. Da sauƙi.
Kina ganin dai ba wani matsala ko?
A ba mu matsala. Inda ma aka yi arziki da yake harsashin ya riga ya fita.
Na'am. Dangane da zaman shi a nan ba wani problem.
Dressing room ne nan wurin. In mun gama dressing za mu maida shi cikin ward ne mu ajiye shi.
To, akwai sajin ɗinmu zai ci gaba da zama a nan, kin gane?
To,
Har Allah ya ba shi lafiya, kuma zai zama ma ana visit ɗin shi lokaci zuwa lokaci. Amma shi yana nan har ya samu lafiya.
to shi kenan.
Okay?
Ba komai insha Allah, komai ya yi sauƙi ai.
Allah ya ba shi lafiya.
Ai an yi arziki ƙwarai da gaske.
Shikenan, ni zan koma.
An yi arziki. To shi kenan.
Amma shi yana nan wurin.
To shi kenan. Sai an jima, an gode.
Dama akan maganan mai gidan ne na ce har yanzu ba ku ji wani labari a kansa ba.
Aisha, inda duk na ji wani motsi ƙyas zan tafi in ji me ake ciki. To har yanzu dai Allah bai sanya na ji labarin inda Salim yake ba. Matuƙar damuwa to ke tsakaninki da shi akwai aure, amma ni Allah da ya halicce ni shi ya san abin da nake ji. Saboda an ce ciwon ciki ya fi na waje zafi. Saboda haka ni na san abin da nake ciki.
Aisha, Alhaji nan ma a dama yake, dan Allah ki yi haƙuri, kin ji ko? Allah zai bayyana shi. Kuma Allah isa yana hannu na gari.
Amin.
Aisha, ki yi haƙuri. Mu ma a dama muke.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
Anti, ina yini? Ina gaji. Ya jimamin wannan abun.
Safiya, mun gode.
Da sani abu a ranki, kin ji? Ki daina sa shi a ranki ya dame ki, dan Allah dan Annabi.
Na tafi, Safiya.
To ki gaida gida, anti.
Ki gaida gida. Kai jama'a ne.
Ke wace iri ce ne ke kuma? Ya za ki ce ta daina sa abu a cikin zuciya, to ta sa me?
Suna amma a ce bai mutu ba. Za a yi.
Alhaji Jafaru, ɗan adam baya iya ɗaukan dalma. In an ba shi sai ya mutu. Alhaji Aminu bai same shi ba. Amma ni idan na harbe shi ya mutu.
Abin da za a yi kawai yanzu a fita.
The last door! The last door! Wannan ya kamata ya mutu. Lalle wannan ya kamata ya mutu. Ba zai yiwu a ce ni in fita neman sa ba. Ku ne za ku bi shi ku kama shi. Ku je ku harbe shi ko kuma ku kamo shi ku ɗaure shi. In ya yi gardama ku yanka shi.
Ikon Allah. Alhaji, haƙuri za ka yi. Ka fawwala wa Allah wani al'amari duk ka damu kanka. Addu'a za mu dinga yi.
Hajiya Nafi,
Ina jin ka, Alhaji.
Duk abubuwa da suke faruwa Allah aka barwa, ba wai fita ne cikin hankalina ba.
Abin da ba daɗi, amma dole ka ƙara haƙuri. Allah Ubangiji ya bayyana shi.
Hajiya Nafi, babu inda hankalina ke ƙara tashi sai na ga matar.
Na jin ka. Gaskiya abar tausayi ce matan nan.
Haba.
Yanzu wani aikata kuma sha'awa aure ba. Allah da ya bayyana shi.
Sai da Allah ya.
Alhaji Aminu, Alhaji Jafaru,
Alhaji Bello,
Bello,
Allah ya sa yau kana nan kuma sai ne wani kyan kai. Ka'ida da aka ɗiba min ta wata 3 ta cika, sai na ƙara kwana 2 don dai in zo in samu an haɗa min komai nawa ba tare da wani ɓata lokaci ba.
To ai kai wa kanka. Da ka zo lokacin da muka baka sati wata 3 nan, ranan mun haɗa kuɗin muna jiran ka, amma wannan ƙarin kwana 2 da kai shikenan kawai ka ɓata.
Anan muka yi ta jiran ka da kuɗin nan. Muka yi ta jiran ka da kuɗi, to kuɗi za su jira ka ne? Yanda ka san lokaci haka kuɗi suke.
Za mu aje kuɗi ne miliyan 3 mu zuba musu ido, ba za a sa su a wata hanyar ba.
Ka san kuɗi ba sa jiran mutum.
Alhaji Aminu, Alhaji Jafar, kar ku manta fa na san komai akan wannan harkar.
Mun ce baka sani bane koya.
Ba fa sani ne ban yi ba.
To ai sanin ne yasa sai da muka ajiye kuɗin nan yadda muka yi alƙawari da kai. Muka jira, muka jira, muka jira baka zo ba.
Eh? Alhaji Jafar, ba na so a samu saɓani tsakanina da ku fa.
A samu.
Iye?
A samu saɓanin. Wa ke tsoron? Ai mai tsoron ta mutu shi ke mahu.
Amma samu kace?
A samu din.
Alhaji Jafaru, kai ma ka ce amma samu?
Bello, Bello, ni abin da nake gaya maka. Mu fahimci juna tsakaninmu.
Kar ma i fahimta.
To amma in ta tsiya tsiyan kake so ka karɓa, to ka karɓa din mana.
Mai tsoron ta mutu ai shi ke mahu.
Shi yasa aka cire ma Alhajin aka mai da ni Bello yau ko?
Ka duk inda za ka
To shikenan, duk hanyar da zan bin karɓa da ni ake yi.
Ka bi.
Kaga wannan mutumin shashi ne ba nake gaya maka.
Ka je duk abin da za ka yi, ka je ka yi. Ka je duk abin da za ka yi, ka zo ka tura ka kuma kuɗin naka. Katon banza.
Wallahi wannan bai san mu ba. Bai san da wanda yake harka ba.
Ji mana, kai idan gaba ɗaya kun haɗu. Wannan mutumin ku sa ido a kansa. Ku kafa matakan tsaro a kansa sosai. Ka ji ko?
An gama.
Wai ina last one ɗin ne?
Ya fita.
Zo mu tafi.
Yawwa. Ya Aisha?
Na kwana.
Ina gajiya.
Ya. Har za ka tafi kenan?
Zan tafi, to ya za a yi? Ina ki ɗin mota? Jaka tana mota?
Eh, ni dai wallahi mai gida wannan fitan da sassafe kullum before 7 a ce ka fita, haba.
Aisha, baki da dama. Ki haƙuri, ai kin ga tsaya ki ji, tsaya ki ji, excuse me.
Gaskiya ni gaskiya.
Ina da baki da zafi daga Lagos.
Ai da ba haka bane gaskiya, kana zama ka kai 10, amma yanzu kafin 7 ma ka bar gida.
Yau dai muna Friday ko? Weekend ya kusa. Ba shi kenan ba, goben nan jibin nan. Sai na dawo.
Bye bye.
Ko ƴan rake mu yau babu?
Allah ya bada sa'a.
Amin.
Last stone. Kar a sake bashi abinci.
An gama.
Sai bayan kwana 3.
Last stone.
Zaman ka.
Assalam salam ya ilahi na shigan gani yaya zanayi. Assalam salam ya ilahi na shigan gani yaya zanayi. Ni fa mijina an kau da shi yaya zanayi. Banda masaniya rayuwa ta sa ina ta yi. Na lalace na shiga uku ya zanayi. Kuka idaniya ni ba ni juriya ranga-ranga za a tadda ni in ba a gan shi ba. Kallon ƙauna tsakaninmu yau an gusar da shi. Tsananin bege na kullum a yau an tsayar da shi. Lafazi mai daɗaɗawa kusan ni fa ban da shi. Jalla ka agaza, Allah ka taimaka don na sake tozali da shi kafin na margaya. An ɗauke shi, mai gidana an bar da shi. Maƙiya sun yi gangami don su san sun ɓatar da shi. Hassada da gaba gare shi yau an kifar da shi. Ya jalla wahidin sauƙi ka bani shi, taimake ni ya ilahuna ka kuɓutar da shi. Assalam salam ya ilahi na shigan gani ya zanayi. Assalam salam ya ilahi na shigan gani yaya zanayi. Ya jama'a ta kan shi ni ba ni lamuni. Lamuni a kansa haƙiƙa an durƙusar da ni. Baƙin ciki na rana ni dai yau ya tarar da ni. Ni fa na tabbata inda har babu shi zani tuntsira Ubangiji na dawo da shi. Banda magani ganin shi shi zai warkar da ni. Dan sinadari yake a rayuwa mai matsar da ni. Kuka nake ga Rabbi buwayi domin ya taimaka. Ni zani wargaje in haka karkace zanni zauti zani marmashe inda har babu shi. Assalam salam ya ilahi na shigan gani ya zanayi. Assalam salam ya ilahi na shigan gani ya zanayi. Assalam salam ya ilahi na shigan gani ya zanayi.
Gida?
Lafiya ƙalau.
Kwana biyu. Ba amo ba labari ko? Ba ki da kirki.
Ka san muna cikin fargaba ne na batan yaron Alhaji Iliya.
Haka ne fa gaskiya. Har yanzu dai ba ni labari.
Har yanzu shiru. Wallahi.
Allah ya kyauta dai.
Amin.
Allah ya bayyana shi.
Amin.
Ya haka ne? Wallahi ga nake maka kamar baki bai bikin cancanta mu. Ko dan na kwana biyu ban zo ba ne.
Ba mamaki.
Allah kuwa.
Allah.
Wallahi zuwa na yi ki ɗan raka ni wata unguwa.
Amma yanzu baka daina yawace yawacen nan ba, duk da ruƙiyar da Alhaji ya sa aka yi maka?
Wato dai sai kin zo layin da yake nan ko.
Wani zancen zuwa. Kai fa tsayar da kai baka son a faɗi gaskiya.
To bai bakin zama ta ba ne.
To ai sai ka bari sai ka jira ɗaurin aure ko?
Wai wannan kullum a jira a jira wai wannan ranar.
Ta kusan Allah ya yarda. Ke ci na baka na zuba.
Haka ma za ki ce?
Ƙwarai kuwa.
To ina jira da nake son gani ta wuce wannan ranar. Eh? Na Allah ki zo mu ci.
Wallahi ba zan je ba. Hajiya ba ta nan.
So yake in yi fushi ko?
Ina fa nake so kai fushi. Hajiya ce ba ta nan kuma na so yanzu Alhaji zai dawo.
Shi kenan, amma dai auren da zan iya zuwa in ɗauke kin je mu tafi ko?
Ba dole ba tun da matarka ce.
A ranar da aka ɗaurin auren maza zan ɗauke ki wallahi tallahi mu fice mu wallahi Allah kuwa. Bari ta samu gida mai zo.
Suna ɗan I don't know why, ban san kuma sometimes idan muna so mu samu wani information, tunda kaga dama aikin namu haka yake ko a bai kamata ya zama ku za ku dinga kware mana baya ba lokacin da muka zo aikin mu.
Wato inspector,
Ban san me yasa kuke mana irin wannan ba.
ba haka ba ne, inspector. Yadda ka san cewar aikin ka aiki ne, haka namu aikin aiki ne. Yara da suke hana ka ba su suke hana ka ko suke hana ku ku yi magana da patients ba. Mu ne muke sa su, saboda ya kamata a ce patients mu ya zama a cikin ƙoshin lafiya kafin ku zo ku yi masa bincike. Yanzu idan kuka zo ka dame shi da wannan surutai, zai iya koma yadda yake da.
Duk da haka doctor, ka gane a wannan abubuwan fa in minutes za mu same su, abin da muke buƙata mu samu. Ka kuma wannan damar bai kamata kai a ce kai mana kafa ungula akan abin da muke so ba.
Just cool down. Ba maganan kafan gulu ba ne. For instance, yanzu da a ce lokacin da suka harbe shi ko aka harbe shi an same shi a right target, za ku same shi kenan yanzu? Da yanzu ya mutu. Saboda haka yanzu ma da ya samu wannan injury din ya taba har da kwakwalwarsa, muke so ya dan regaining senses ɗinsa ya koma normal, sai ku yi masa tambayoyi, zai iya amsa muku fiye da yadda kuke tsammani.
Yanzu wasu 'yan minutes ne fa za mu yi maganan nan, kawai abin da nake buƙata in samu shikenan fa lillahi alhamdu.
Ka san cewar barin ka je ka dame shi a wannan period din zai iya mai da shi wancan lokacin da ya zama a cikin out of his senses. To Allah, inspector, please, I'm pleading with you da Allah kai haƙuri, ku dan ba mu dan lokaci kaɗan ya ƙara regaining senses nasa. Don Allah, you see, take it easy, ka gane?
Ba wani abu.
I'm not saying no, ba za ku yi magana shi, za ku yi, amma don Allah just be calm, be calm.
Ba wani abu. Amma irin wannan
Ya haƙuri da Allah.
shikenan, ba wani abu.
Thank you very much.
No problem.
No problem. Check later, ka gane?
Okay, thank you.
No problem. Yes.
Ka gani? Ba a ga mutum ba. To abu ba yaro. Kaga ai dole ne ranka daɗe hankali ya tashi. Haba.
Wallahi mu ma nan da muke ƙarƙashin sa dai mun sha wuya.
Kai, Salim, ai ni na kasa ma gane abin da zan ci.
No problem. Babu wani abu.
Na kasa, Allah ya taimaka ranka daɗe.
Ba komai.
Saboda aikin dole sai kun sa hannu.
Ba wani abu. Ku kwantar da hankalinku.
Yau, to shikenan.
Za a iya ƙoƙari.
To shikenan.
Masha Allah.
Allah Ubangiji ya taimake mu.
Amma amin. Ba komai.
Na gode ranka daɗe.
Na gode. Sauka lafiya.
Wallahi na ji daɗi. Na gode.
Na gode.
Na gode.
Sauka lafiya.
Eh, ina gida kuma ni ma da dan riƙa cinno kai haka duk abin da ke nan muna yi kuma kuna yi.
Na gode. Ba komai. Babu wani abu. Babu wani abu.
Na gode ranka daɗe.
Na gode. Sauka lafiya.
To Allah ya ƙara dalili.
Amma sauka lafiya.
Na gode. Na gode.
Sauka lafiya. Allah ya kiyaye.
Amin.
Alhaji, ai kaga hakan ya fi.
Haba ma.
Amma ku banzaye ne, ku banzaye, kashe mutum ɗaya, mutum ɗaya, kashe mutum ɗaya a asibiti, amma ya gagare ku. Kun je kun kashe wanda ba shi aka ce ku kashe ba.
Salaston, ai kai ne ka ba mu lambar Ɗakin da yake ciki, kuma ka ba mu lambar gidan da aka kwantar da shi, kuma muka je muka yi masa aiki, kuma umarninka ne ai, to ya za ka ce haka? Eh? Eh?
Zana amma aikin banza, wannan mutum shekarar ku nawa tare da shi? Ai ya kamata a ce kun san shi, kun gane, ko yatsansa kuka gani ya isa a ce kun gane shi. Ba kwa jin ƙanshinsa? Eh, kun kashe wanda ba shi aka tura ku ku kashe ba. Kun zama taron banza, taron tsintsiya, taron tsintsiyar da babu sara. Eh?
That's all. Ita wannan ba za a sake ba, ta faru ta ƙare.
Sako zuwa gare ka, in ji Alhaji Jafaru, ya ce baya son ya ido biyu da kai, amma abin da muke so da kai, tun wuri ka ba da haɗin kai, in ba haka ba, kana nan muna nan, mutuwa za ta zo ta riske ka, saboda rashin ci da rashin sha, ba abinci babu ruwa, in dai har baka ba da haɗin kai gare mu ba, wallahi anan za a fita da gawanka. Kawai ka ba da haɗin kai, ka gane ko? Idan ko kaji to muna nan da kai, wallahi har mutuwa ta riske ka. In ka shiga hannunmu babu mai fita da kai in ba Allah ba, ka ji ko?
Salaston!
Ko baka ji ba ne?
Ranka ya daɗe, Allah ba da haƙuri.
Ba gajiya.
Ya aka ji da haƙuri kuma?
To ga shi nan wuri sai
Hajiya Aisha. Ya haƙuri? To madalla. Kin san yadda rayuwa take, Hajiya.
Gaskiya ne.
Tunda shi wannan Salim an yi nema, an yi iyaka ƙoƙari, an duba ba a samu ba.
A yanzu shiru.
Wallahi.
Ikon Allah.
Hajiya Aisha.
Allah ka bullo mana da shi.
To ai kin ga irin wannan abu in ya faru dama, addini shi ya riga ya yanke iyaka lokacin da ya mace za ta zauna, ko da bayan mijinta ya ɓata ne irin wannan wanda ake kira gaiba ko?
Haka ne.
A kotu ake karɓa ko? To shine nake ganin ai ita lokacin yayi ko?
Eh, wannan haka yake.
To kuma kin san rufin asirin ya mace dai ai gidan mijinta.
Gaskiya ne.
A mace kamar Hajiya Aisha ai bai kamata ta zauna haka ba miji ba.
Gaskiya.
To kuma duk amini abin da zai wa amininsa ai ya rufa iyalinsa asiri ko?
Haka yake. Gaskiya ne.
Shine na ga ya kamata Aisha ɗin ya rufa mata asiri.
Gaskiya ne.
Yawwa.
Gaskiya ne, Alhaji.
Yawwa, Hajiya.
Na ji daɗi ƙwarai. Gaskiya ne.
Ina ga kawai in dai komai ya daidaita sai a ɗaura mana aure da ita. Ko?
Ai shi kenan, Alhaji.
Yawwa. Ya tare kawai.
Allah ya tabbatar da alheri. Gaskiya ne. Aisha. Kunya take ji. Ka dawo. Kunya take ji.
Yawwa, sannu ka dai.
Yawwa.
Sannu ka dai.
Sannu.
Magana da Alhaji Jafar ya zo ya yi ta dangane da magana auren kusa da Aisha. To mun je mun zauna an tattauna har da Alhaji Babba.
To.
Kuma ni a nawa ra'ayin da kuma shawara sai na ga ai ya dace a ce wannan al'amari ya faru tsakaninsu.
Kwarai da gaske. Ni ma lokacin da izo da maganan nan na yi murna ƙwarai da gaske. To kuma tun da gashi an zauna an tattauna, ya kamata a ce an yi. Ko Aisha?
Mama, wai so nawa zan gaya muku ne ku daina min maganan auren nan, ku daina min abin da ya dame ni ya dame ni. Na ce ba zan yi aure ba ko dole ne, na ce ba zan yi aure ba.
Inna lillahi.
Aisha.
Aisha. Ya ko za a zauna da ke ba za ki yi aure ba?
Ga neman hanya.
Allah Assalamu alaikum warahmatullah. اللهم إني أسألك باسمك الأحد الأعز، ودعوك اللهم باسمك الأحد الصمد، ودعوك اللهم باسمك العظيم الوتر، ودعوك اللهم باسمك الكبير المتعالي الذي ملأ أن كان كلها، أن تكشف عني ما أصبحت وما أمسيت فيه. Ya Ubangiji, ka san halin da nake ciki. Allah ka yaye mu. Idan akwai wani abu da kai jarrabe ni akai, Ubangiji, ina mai tuba zuwa gare ka, ina mai kaskantar da kai. Allah ka yaye mun bi rahmatuka ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Mutum ne mai ƙwazo, mai ƙoƙarin nemowa, baya sanya. Wannan amini na ne, ban na san ka gan mu dai baka ban bayani ba.
Sarki barka dai. Sannu ko?
Alhaji.
ربنا إنك جامع الناس.
Ya kake jin jikin yanzu?
Ciki ya yi sauƙi.
Alhamdulillah. Ka san abin da nake so da kai ko? Ka ba mu haɗin kai dukkan bayanan da muke nema a gare ka, musamman na inda waɗannan 'yan ta'adda suke. A duk yadda kake tsammanin su ba haka suke ba. Ka san ɗakin da ka bar wancan ko? To garin neman ka sun je har sun kashe wani patient a ciki. Ka fahimce ni? Kuma kai suka zo nema, Allah bai sa tsautsayi yana kan. Kuma sannan ka duba ga abin da suke maka. Kana fahimta ta ko? Don haka ka ba mu haɗin kai, dukkan abin da muke nema a gare ka ka gaya wa hukuma. Domin idan ka faɗa shi ne za ka sama wa kanka sauƙi, kama ka sama wa sauran al'umma sauƙi. Kuma sannan ita hukuma za ta ɗauki mataki a kansu da abin da suke faruwa. Ka fahimce ni? Saboda haka da Allah duk abin da za mu tambaye ka, dukkan wani information da muke nema a gare ka, ka daure ka gaya mana. Ka fahimce ni? Ba don komai ba ka ga.
Wannan aiki na san ba wanda ya yi shi illa yaran Last Don.
Last Don. Sunan shi kenan.
Sunan shi kenan. Lokaci mai yawa da ya wuce, ni ɗin nan ina da ubangida mai suna Alhaji Jafaru. Eh, kuma shi wannan bawan Allah yana da sana'o'i kala-kala. To amma ya fi ƙarfi a singa. Abin da ya haɗa ni da shi, ya ɗauke ni domin ɗinka mai wasu irin 'yan aikace-aikace.
Wani irin aiki kenan? Sorry. Sannu.
Zan gaya ma gaskiya saboda na ga lokaci ya yi wanda ya kamata in fawwala wa Ubangiji rayuwata.
Na'am.
Aikace-aikacen da Alhaji Jafaru ya fi sa ni su ne kashe-kashe na rayuka na jama'a da kuma aikin da bai dace ba.
Kai dai ka san yanzu ba abin da za ka iya, babban buƙatar mu ka samu lafiya. Ko? Babban abin da nake so ka bani direction ɗin shi wannan gida naku wanda kuke wannan ayyuka ɗin. Ka san abin da yasa nake gaya muku wannan maganganun? Ka san komai da tushe ake yin shi. Ka san dai ita hukuma ita za ta iya ɗaukar dama dukkan wani mutum da ya gagara ita za ta iya ladabtar da shi. Ka fahimce ni? Ko da yanzu ka gaya mun ga abubuwan da kuke yi, to in ba gaya mai da za a je a ɗauki mataki akan abun ba, musamman ina ne gidan yake ko kuma ina ake aikata wannan ta'addanci. Tunda dama ba fita ake ba akan titi, dole akwai wani headquarter ɗinku wanda ake yin wannan planning ɗin abubuwan.
Wajen ai ba ɓoyayye ba ne, foundation ne.
Foundation.
Eh, kuma mun fi yawan zama har alhajin kamar irin ranaku na Lahadi ko na ran Laraba.
Na'am. Wane lokaci?
Misalin da yamma haka. Wannan shine lokacin da ake yawan samun shi.
Shikenan.
Kuma a shirye nake in taimaka ma da duk abin da kake nema.
Shikenan. Yanzu kwanta. Kwanta, ina zuwa.
Yanzu ni da kiwa kada wani.
Ba ma son iskanci a nan wallahi sai
Ka zo ka nuna mana ka bari a saurari magana.
Ba ni da imani ko baka da imani?
Wanda aka kaɗe da keke, ni fa ta kaɗe dan keke na lauye wilin gaba ɗaya lauye.
Magana banza, magana wofi.
Na kaɗe ka.
To waye lalace keke? Yalla bai, ita ta kaɗe.
Ana magana kana magana.
You should deal with this now, okay? That's all. Na inspector yake?
Ya tafi, sun fita shi da Salim, wani wanda aka ɗauko shi daga cikin barayi.
So abin da za a yi, idan ya dawo, let him wait for me, okay?
Okay, sir. Okay, sir.
I want to deal with him very well.
Okay, sir. Kai wani irin ɗan iska ne? Kai, sai mun ci mutuncin ka.
A wani gari.
Sai mun ci mutuncin ka.
Daga ta kaɗe da keke.
Kai, kan ƙara mana magana a nan, tashi.
A yalla bai.
Jaka zagon ka kafin.
Wannan ai da ganin sa ba dan mutunci ba ne.
Sai an yi
To amma zuwa caca moshi, yalla bai.
Zagaye da shi.
Wa inna ilaihi raji'un. Alhaji Jafaru.
Alhaji.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Menene gaskiya ne? Sharri kawai aka yi mu. Wannan sharri ne kawai.
Dan sanda ne zai maka sharri. Dan sanda shi zai maka sharri. Duk yadda muke da kai. Ka samu cutar Allah, musamman ni. Ni.
Alhaji, sai ka ce baka san halina ba? Eh? Ka san wannan haɗin baki ne kawai.
Ina ka ci amana. Ka ci amana. Inda ka yi magana ko menene.